Tsoron Allah. Ga wata kuma mai gaba ɗaya ya yi soyayya da ita, bai san matar aure ba ce. Da zan so in ji labarin nan, yayi kai ka gane matar auren ne? Oho, baiwar Allah, mata da yawa, shi yasa ai nake hana ku maza. Kuna ji maza? Wallahi kowa, na faɗa da farko da na fara darasi, kowa da tarbiyyar shi yake zuwa nan. Wata dama ko an mata auren dole ne, wata dama mijinta ba isasshen lafiya ba ne, ta ganka yaro lafiyayye za ta kuɓutar da za ta maka abin da ba daidai ba. Wata baka sani ba tana da HIV. Muna ganewa? Kuna ta musu. Wata baka sani ba tana da HIV. Ka kama mutuncinka, ka kama kanka, Allah zai baka matan aure ta gari. Ba kowa ake nema a makaranta ba, ba kowa ake nema a makaranta ba. Ke kuma baiwar Allah, ki ji tsoron Allah. Amanan mijinki da kika ci, wallahi za ki tsaya a gaban Allah kan wannan amana. Shi yasa ake ta maganan amana, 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 don an san ku. Shi yasa mutane da yawa ba sa son su kawo yaran su makaranta tertiary institution. Yanzu an ce sai sun yi aure, da auren ma kin jingina auren kin fara bin saurayi, kin jingina auren kin fara bin saurayi. Ba za ki ji tsoron Allah ba? Ba amanan Allah ba ne a kanki? Dan Allah mu gyara.
Tambaya ce wai
Me hukuncin
aikatawa amma ba a yi mata nasiha, sai dai kuma a yi ta gulmanta?
Ni kuma na ce miki kina aikata laifi, ba a miki nasiha, sai dai a yi ta gulmanki. Wannan ya nuna kin san me kike yi kenan. Ashe abin da kike yi ba kyau. Bayar Allah, yau kin ji ni Juwairiya na miki nasiha, ki haƙuri, ki daina abin da kike, ki koma ga Allah. Kin ji ko? Ki ji tsoron Allah, ki koma ga Allah. Allah ya miki albarka. Halayyar da kike yi da ba daidai ba, mai wannan takardar, Allah ya sa ta daina. Allah ya tsare ta, ya tsare imaninta. Allah ya sa ta zama matar da za a yi alfahari da ita duniya da lahira. Allah ya baki mijin aure na gari. Na roƙi Allah subhanahu wataala ya miki albarka. Abin da kike yi, Allah ya sa ki daina. Ku kuma masu gulma, ba haka ba ne. Na gaya muku ɗazu ko na gaya muku, Allah ya ce illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ko yayi rantsuwa da wal asr, haka ne? Yace sai dai wanda suka aiki na ƙwarai, suke nasiha da haƙuri, suka kuma suke nasiha kuma da gaskiya. To dukkan mu nan wallahi ajizai ne. Ko Juwairiya da muke zauna, dukkan mu ajizai ne, babu goma. Ana yi da yanzu, gobe wata rana ku ne za ku ce min in gyara, ni ma in ce muku gyara. Su ma su ce min in gyara, ni ma in ce musu gyara. There is nobody that is perfect. Nobody is perfect. Dukkan mu ajizai ne, dukkan mu masu laifi ne, amma mafi alkhairin masu laifi su ne masu tuba a wurin Allah. Mu tuba zuwa ga Allah, mu daina gulman mutane. Wata da kika yi gulmanta, wallahi baki san tsakanta da Ubangiji ba, sai ki zo kina aikata irin abin da take, ita ko ta daina. Mu ji tsoron Allah.
Wannan kuma nasiha masu luwaɗi da maɗigo.
Masu luwaɗi da maɗigo a hostel, ku ji tsoron Allah. Yanzu in tambaye ku maza, tsakani da Allah, ba ku san masu luwaɗi a cikin ku ba? Kun yi shiru. Tsakani da Allah, ba ku san masu luwaɗi a cikin ku ba? Eh, babu, babu. Allah ya albarka. A takbir. Allah ya tsare ku, ya tsare ku, ya tsare zuri'anku, ya tsaftace muku al'auranku, ya raba ku da zina, luwaɗi da maɗigo. Allah ya tsare ku, ya tsare imaninku. Wanda yake yi a ɓoye da ba kama shi ba ma, shi ma Allah ya sa daga yau ya daina. Allah ya sa ya daina. Maɗigo fa, kun san wata mai maɗigo a cikin ku? Allah ya albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a daina. Ko ana yi a ɓoye, Allah ya sa a daina. Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu. Allah ya muku albarka.
Wannan kuma shawarar da suke nema wurin masu aikata laifi, shawara.
Masu
Shawara za a ba wa masu aikata.
Shawarar masu aikata laifi, na faɗa, na faɗa, na faɗa. Na yi wa'azin ma yau akan masu aikata laifi ne. Idan kuka lura, ko topic da baka bani ma, na ɗan diverting kaɗan saboda na san abin da zai amfana da student. Haka ne? Haka ne? To shawara ta shine mu ta istighfari, muna gaya wa Allah, mu kama sallah akan lokaci, mu nema wanda suka iya karatu Qur'ani, in ba mu iya ba su karantar da mu, mu fara sa sutura na gari. Abin da muke ba daidai ba, idan mun yi laifi wa iyayen mu, lefe mu roƙe su gafara. Malaman da suke muke rena su, muke wulaƙanta su, muke sa musu munanan suna, mu daina, dan malamai iyayenmu ne. Muna ganewa? Allah ya ma malamai albarka, Allah ya musu albarka.
Tambaya na shine, na kasance duk macen da na yi mu'amala na magana ko na taimake ta, sai a ƙarshe tana cewa tana sona, ko matan aure ce, har wasu suke ƙarana da sabo, amma abun yana damuna, shi yasa. Wannan Allah ya jarabce ta da haɗuwa da 'yan lesbian. Kun gane? Wallahi tallahi haka ne. Yanzu halin da ake ciki ba a society mun da kuke ciki, idan kuka ga 'yan lesbians yanzu abin zai baku tsoro. Ita Allah ya jarabce ta ne da 'yan lesbian. Ta ce duk mata da ta yi mu'amala da ita, an ta fara binta tana son ta, kuma so kuma irin na lesbianism. Ki ta sujada kina gaya wa Allah, Allah ya raba ki da sharrinta. Ki ta sujada aiki, Allah ya raba kowa da irin jarabawan su. Jarabawa ce, wata jarabawa ne kuma wannan. Muna ganewa? Wata jarabawa ce wannan. Ni na ga matan da ta gaya mun tana da salon a Abuja. Ta ce ta zauna a cikin salon, wannan matan sai ta zo kullum, in ta zo sai ta riƙa ce mata, "Kina da jiki mai kyau, yaran ki nawa?" Ashe yar lesbian ne. "Kina da jiki mai kyau, yaran ki nawa?" Ta ce, "Yara na biyar." "Ki duba kamar baki shayar da yaro ba, ki duba kaza." Ta dame ta. Sai wata rana kawai ta mata text da daddare, matan mai kuɗi ne kuma mijinta mai kuɗi. Ta ce za ta iya kashe daga nan zuwa miliyan 100, miliyan 100 fa, miliyan 100 fa a kanta idan za ta bata haɗin kai. Ta ce sai da ta tattara kaya ta gudu garinsu, ta fi wata bata dawo saboda tsabar tsoro. Tsoro wallahi, ta gudu tukunna, wayanta ta ɗauke shi tukunna, ta kashe waya saboda tsabaragen ta tsorata. Ta bi ta, ta ja mota, ta bi ta har gidanta, ta tsaya, idan ta ya kaɗu ya ja. Wannan ba bala'i da masifa ba? Zunubin da Allah subhanahu wataala ya kifa al'umma saboda shi. Ba ma ganin kawai wannan ya isa ishe mu yunwa, wannan bai isa ya samu yunwa ba. Yanzu don girman Allah ku ba mu ba wa kanmu amsa. Yanzu wannan shine zanga-zanga ne zai kawo mana ƙarshen wannan al'amarin? Ba tsoron Allah ba da kaskanta da kai, mu daina abin da muke yi. Kai, mu je.
Fitan brown ɗin ruwa bayan ka ta gama haila, shin za ta iya sallah?
Na?
Fitan brown ɗin.
Ba za ki iya sallah ba. Brown ɗin ruwa, muna da hadisai guda biyu, hadisin Ummu Atiya da hadisin Nana Aisha, dukan su kuma ba su haɗu ba. Nana Aisha ta ce su suna ɗaukan tsarki idan suka sa auduga suka fitar ba su ga komai ba, sun yi tsarki. Ummu Atiya ta ce suna ɗaukan brown a tsarki. To bari muku bayani. Idan mace tana haila, kuna ganewa, sai ta yi haila, jini yau, sai ta ga brown brown. Da ta ga brown brown, jinin ta bai kare ba, sai wannan brown din ya kare. In ta yi wanka ya zama fari ko ya bushe, shine ta yi tsarki. Sai bayan some hours ko bayan 2 days ko bayan a day, sai wannan brown din ya biyo wani. To wannan brown din shine mai tsarki, shine ba a ƙirga shi din. Kun gane? Idan ba ku gane ba ku yi magana. Kun gane? Ba ku gane ba? A takbir. Idan mace tana haila, mun san ko Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita ce likitanmu. Likitanmu ta haila ce Nana Aisha. Ana da hadisai guda biyu, hadisin Ummu Atiya da hadisin Nana Aisha. Idan mace tana haila, misali a ce tana haila kwana 5, yawanci in kika yi kwana 3 sai kiga jini ya ɗauke kamar kin gama. Sai kin zo kwana na 5 sai kiga wani brownish ko wani jini haka ya sauka. Sai an jima kuma ki bashi some hours sai ya ɗauke. Haka ne? Idan baki sa auduga ba, yawanci kina sallah da haila. Idan kika zo kina wannan haila ba, a nan Aisha ta koya mana mu riƙa sa auduga, very neat one, mu sa, if possible ki riƙa sa hand gloves ma, sai ki sa, sai ki duba, ki cire ki gani. Idan kika gani ya wannan discharge ɗinki din ya dawo fari, ko kuma kin sa kin gan shi dry ba komai, domin halittar mata daban-daban ne, mun gane? Kika ga ba komai. Sometimes kuma za ki ga mace hatta maziyin ta ma zai fara fitowa already. To idan kika gani ba komai, to kin yi tsarki, kuma kwanakin hailan ki ya riga ya kai, ai 4, 5, 6 days har 15 ya riga ya kai. To sai kika yi wanka. Ba kin yi wanka ba? Kin yi wanka ko? Sai after some hours ko 2 days, sai wani kawai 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 kin je fitsari, sai kika ga brown. Wannan brown din ya dawo. To ba za ki yanke wanka ba. Wannan brown din shi mai tsarki ne. Kun gane? Ku saurara, ban gama ba, ban gama ba. Kuna a takbir. Shi brown din, idan ku fa ba masu yi ba ne, kun shiru. Kuna ji?
Yi wannan menstruation ɗinki bai ƙare ba 4 days, sai brown ya biyo baya for 2 days ko 3 days. Wannan brown ɗin ma shi ma haila ne. Sai ya ɗauke tas. Idan kika checking babu, sai brown ya dawo, shine wannan ne mai tsarki. Amma wannan da bai rabu da jini ba, shi ba tsarki ba ne. Wanda ya rabu da jini, kika yi wanka ya zo a baya, shine mai tsarki. Mun gane? Kun gane? An gane?